'Yar bangan siyasa, littafi na 33. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sahabbansa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin 'Yar bangan siyasa, littafin da ya samu rubutu daga Binta Umar Abale, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe Balanga. Littafin a inda muka dakata a baya, mun dakata ne daidai inda cikin kwantar da kai Kulwa ta ce, "Haba uwa ni, wallahi ba zan aikata abin kunya ba. Zan kula sosai, ba zan baki kunya ba insha Allah." Uwan ta ce, "Shikenan, to yanzu zan tashi na shirya na nufi gidan Inna ta bawa domin dai na shaida mata halin da ake ciki." Kulwa ta ce, "To hakan yayi, bari idan na sauke abinci sai na dan dumama miki ruwan wanka ko kafin ki tafi, sai ki zaki fi jin daɗi." Miƙewa ta yi ta nufi kicin, uwa ni ta bi ta da kallo cike da mamaki. Lallai kam duniya kenan. A littafin da ya gabata a baya, littafi na 32 idan ban manta ba, a wannan wurin muka dakata. To yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba kamar yadda na sanar da ku. Ko da Rashida ta dakatar da Inna Hajara ta tafi, ita ma sai da ta ji rashin daɗi. Ta yi ta tambayar ta Wasila dalili da kuma abin da ya sa ta tafi. Kunya tana ta faɗa mata, kawai dai sai ta ce, "Rashida, kin san dai rigimar Inna Hajara. Dama da ƙyar ma na samu ta dan zauna ta yi waɗannan kwanakin, amma babu wani abu da aka yi mata wanda ma zai sanya mata tafi, kawai dai dama ta yi ra'ayi ne." Rashida ta amince da maganar Wasila, suka zauna suna jimamin tafiyar innar tasu. To, can ɓangaren su mai girma gwamna Lawal Rabo sun tada aiki sosai shi da muƙarrabansa dukkanin dan ganin yadda al'ummar jihar suka tashi hankulansu gurin ganin sun rusa tafiyar shi da kuma jam'iyyar da yake ciki. Gabaki ɗaya jam'iyyar da yake ciki da shi kansa sun daina fawa, gabaki ɗaya jama'a na ta komawa jam'iyyar CPC. Jam'iyyar su Ahmadu kenan duk ta doke sauran jam'iyyoyi da suke adawa da junansu. Hankalin mai girma gwamna ya yi masifar tashi, babu shakka idan ma ya tsaya kallon ruwa to kuwa kwaɗo zai yi masa ƙafa. Tuni ma ya kira 'yan fadar shi irin su AS da mataimakinsa suka zauna zaman mitin, inda suka yanke shawarwarin da suke ganin ma za su taimaka musu gurin kamfen. Gwamna ya fitar da miliyoyin kuɗi ya raba wa 'yan kwangila irin su AS, ya ce a je a yi duk abin da ya kamata a yi a cikin jiha domin dai a jawo hankalin jama'a kan jam'iyyarsu. AS suka fara aiki gadan-gadan, inda suka fara rushe-rushen gidajen jama'a da masana'antu, wai za su yi babban titi da jirgin ƙasa zai dinga wucewa. Jama'a da yawa suka shiga halin damuwa, an rushe musu muhalli ba a ba su kuɗi ba. Masu sana'o'i suna ta ruguza musu guri ba a biya su ba. Aka mai da su gida aka tsugunar da su ba tare da sana'a ba. Takaici ya biya ishe su, sai kawai dai suka soma shiga gidajen rediyo suna zage-zage da faɗin Allah sai ya saka musu wannan zalunci da ake musu. Mai girma gwamna ya tafi Katsina gurin abokinsa, ya samu labarin abin da yake faruwa a jihar tashi. A take ya kira AS ya ce ya shirya da kanshi ya shiga cikin gidan rediyo din ya yi bayani wanda zai ɗauki hankalin jama'a, jama'ar gari su amince da manufarsu. AS ya shiga gidan rediyo na Salama ya dinga zabga ƙarya da ƙarairayi kan cewa matuƙar ma jama'ar gari sun sake zaɓar Lawal Rabo, to babu shakka za su ji daɗi a wannan karon, komai zai sauƙi, za a samu sauyi na rayuwa. Sannan ya ce duk wanda aka rushe masa gida da gurin sana'a a gurin aikin titi da suke yi, to duk su kwantar da hankalinsu, za a biya su haƙƙinsu. Ashe jama'ar gari sun yi dafifi a wajen gidan rediyon ɗin a waje. Ko da su AS ma suka fito da shi da 'yan rakiyarsa, da ƙyar dai suka sha, dan ma da akwai security a tare da su. Amma dai duk da haka sai da suka yi raga-raga da gilashin motocinsu suna ta faɗin, "Ba ma yi, Kano ta ɗan Musa ce, ba ma yi, ba za mu kuma yi ba." Ranar Ahmadu da Khalifa sun sha dariya, hankalinsu kuma ya kwanta sosai ganin suna samun nasara a cikin tafiyar tasu. Kullum ƙara samun masoya suke a kowane fanni. Tun ranar da Inna Hajara ta bar gidan, a tsakaninsu suka daina samun jituwa, wanda gaisuwa ce kawai take haɗa su. Daga haka shi kenan zai fice harkokinsa. Kuma ko da ya da gidan ma ya ga bai ga Inna Hajara ba, bai ce mata komai ba. Ita ma bata ce masa komai ba. Dukkaninsu dai sun shiga cikin damuwa mai tsanani, babu kamar ita kullum sai ta yi kuka. Ita ba bata ga abun fushi ba da ɗaukar gaba. Ta lura fa yana da haƙuri sosai, amma dai bai iya fushi ba. Don haka sai kawai ta yanke shawarar tunkararsa ta ba shi haƙuri. Idan ma ya haƙura shi kenan, idan ma bai haƙura ba, ba za ta rabu da shi ba. Duk ranar da ya gaji ya sauko da kanshi zai haƙura. Yau da wurwuri ya shigo gidan, dan 10 ma bata yi ba. Sai da ta bari Hajja da Rashida sun bar falo tukunna ta fito daga ɗakin, ta yi kwalliya sosai, take kamshin turare. Murda ƙofar ɗakin ta yi ta shiga da sallama a bakinta, babu kowa, sai dai tana jin alamar motsi a toilet ɗin shi. Ta ɗan zauna gefen gado tana bin ɗakin da kallo, yaushe ma rabonta da shigowa tun ranar suna, gashi yau kwananta 37 da haihuwa, saura kwana 3 ta yi 40. Tana zaune tana sake-sake ya fito daga toilet ɗin, ƙugunsa ɗaure da tawul da ƙarami a hannunsa.
Haɗa ido suka yi, ta yi saurin sun koyar da kanta, gabanta na faɗuwa. Ƙadaran ƙadahan ya kalle ta ba tare da ya ce mata komai ba, ya ƙaraso bakin miro ya ɗan tsaya yana sake goge fuskarsa. A sanye ta miƙe ta isa inda yake tsaye, ta karɓi tawul ɗin hannuwan nasa tana so ta goge masa jikinsa, sai kawai ya bar mata gurin. Ta bi shi da kallon mamaki, ya je nemi guri ya zauna gefen gado yana shafa basilin ɗin jikinsa. Bata yi zuciya ba ta isa inda yake, a hankali ta sanya hannuwanta ta karɓi basilin ɗin tana maraicewa. Ya miƙe kawai dai ya bar ta a gurin. Wardrobe ya nufa domin ɗaukar jallabiyarsa. Da gudu ta je ta rungumo faffaɗan ta je ta rungume shi, ta rungumi faffaɗan bayansa tana shishshekar kuka, ta ce, "Kai haƙuri kaji." A jin zuciya ya sauke yana ɗan jin sassauci a cikin zuciyarsa. Shi ma duk abin da yake daurewa kawai yake, yana so dai ya nuna mata kuranta ne, amma ba dan ya cusguna mata yake haka ba. Idan da ta kwantar da hankalinta, shi ma ai ya san abin da yake yi, ba zai taɓa cutar da ita ba. Amma ranar nan ya kwaɗaitu da ita matuƙa, ya kuma nemi ta agaza masa taƙi. Da shi ɗin manemin mata ne, to da babu shakka a ranar sai ya je ya biya wa kansa buƙata, amma haka ya hakura ya cire ta daga cikin ran shi, duk dan dai ya nuna mata kuskurenta. A natse ya juyo da ita suna fuskantar junansu, kasa haɗa ido ta yi da shi, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana goge fuskarta. A hankali ya sanya hannuwansa ya goge mata hawayen fuskarta, ya tallafo fuskarta sosai cikin tafin hannuwansa yana kallonta. Ta kasa ɗaga kanta ta kalle shi saboda kunya da kuma tsabar ƙwarjini da Allah ya yi masa. Murya a ƙasa ƙasa ya ce, "Me kika yi min? Kike bani haƙuri?" Sai ta ɗago fuskarta tana kallon sa. Ya sanya ɗan yatsansa saman leɓɓanta na ƙasa yana shafawa a hankali a hankali, shi dai yana masifar son leɓɓunanta. Kasa cewa ta yi komai, ta mai da kanta ƙasa, ta san yana sane yake tambayar ta. Ya fi kowa sanin kan abin da yasa take bashi haƙuri. Murmushi yayi a hankali ya cika fuskar shi, ya juya ya ɗauko jallabiya cikin wardrobe yana faɗin, "Ina mommy na? Ko ta yi bacci?" A hankali ta ɗaga kanta ta ce, "Yanzun nan fa na lallaɓa ta fa ta samu ta kwanta." Hannuwanta ya riƙe ya ce, "To mu je falo. Yau ba za ki yau ke za ki bani abinci, a gaje nake." Ta ji daɗin yadda ya saki jikinsa sosai, sannan ya sake tabbatar mata da cewa ya haƙura da fushi da ita, kuma ta lura dama kamar daurewa kawai yake yana haƙuri, amma ba wai dan ya haƙura ba ne. Ya zauna kan kujera yana ɗan duddubawa, yana ɗan dudduba babbar wayar, sai ce, "Ki haɗa min abinci ki kamin nan zan ci." Da sauri sauri ta nufi dining ɗin ta haɗa mashi abinci komai da komai, ta kawo gaban shi ta aje. Ƙasa ya sauko, hankalinsa na kan wayarsa yana ɗan juya abinci da cokali. Sai ta karɓi cokalin ta fara ɗiban abincin tana sa masa a bakinsa. Karɓa ya dinga yi ba tare da ya ɗaga ido ya kalle ta ba, hankalinsa ga baki ɗaya yana kan wani text da zai ta yi mishi. Kafin ma ya gama karanta text ɗin ne kiran wayar ya ƙara shigo wayarsa. Dama tuntuni ya goge namban ta cikin text ɗin ma dan ta sa sunanta ne ya gane ita ce ta yi. Ganin nambar ta ce ya sanya shi ɗaga wayar a natse ya sallama da ke hands free ya buɗe. Wasila na jin muryar zai tana faɗin, "Ranka ya daɗe, barka da dare, yau dai na ci sa'a an ɗauki wayata." Gabanta ne ya shiga faɗuwa, sai hannunta ya soma rawa tana ƙoƙarin sanya masa a baki cokalin ya suɓuce daga hannuwanta, abincin ma ya zube a jikinsa ƙasan gurin. Dan dubanta yayi yana ɗan gyarawa, hankalinsa na kan magana da zai ɗinke masa. Ya ce, "Zainab, ya kike a gida, ya kwana biyu?" Zai ta ce, "Alhamdulillah yallaɓai, wallahi kwanaki na yi ta kiran wayarka domin na yi maka Allah ya raya, baka ɗauka ba. Na ce to ko wani laifin na yi?" Murmushi yayi a hankali ya ɗan koma saman kujera ce, "Ai ke ba kya laifi Zainab, maybe ma lokutan da kike kiran wayar ɗin ina da uzuri ne shi yasa, amma na gode ƙwarai kuma na ji daɗi da kulawar ki." Zai ta ce, "Ai har taron ma suna na zo, sai dai fa ban daɗe ba na tafi gida domin dai a ranar ana bikin wata friend ɗina." Ya ce, "To masha Allah, ke ma ai yana da kyau da ki fitar da miji ki aure zai. Kin kwana biyu fa." Zai ta yi dariya mai shishsheka ta ce, "Yallaɓai kenan. Ai ni da aure sai dai in ga ana yi. Namiji ɗaya nake so a duniya amma ya ƙi aurana." To waye kenan take so eh? Ya san inda magana ta dosa, sai kawai ya nuna bai ma gane komai ba. Ya ce, "Zi, me abunki? Kina da fa ilimi sosai, kana kina da kyau daidai gwargwado. Me kuma ake nema a wurin mace wanda ba kya da?" Murmushin takaici zai ta ce, "Duk ina da abubuwan da ka faɗa. Yanzu to shi ban yi masa ba. Duk da haka." Dariya ya sa na ɗan sosa gemunsa ya ce, "Haba dai, sai ka ce makaho. Ni da ba dan na yi aure ba, da kawai dai zan shigo a yi da ni." Zai ta yi wata dariya mai shishsheka tana sake makale murya ta ce, "Ashe ka san inda magana ta ta dosa, tun da na ga ka ɗauko hanya, yallaɓai, ko yau ka zo ni a shirye nake, dama ai Ubangiji cewa ya kuyi huɗu, matuƙar ma za ku iya."
Da yake ba ke za a samu ba ba. Ya buɗe bakinsa zai yi magana ya ga ta jefar da cokalin hannun da ta miƙe rai a ɓace ta bar gurin. Ya bi ta da kallo har ma ta buɗe ɗaki ta shiga ta buƙo ƙofar da ƙarfin gaske. Sai kawai ya girgiza kansa ya ci gaba da hira da Zai inda take tsara masa kalamai, ita fa dole fa sai ta samu shiga a gurin shi. Ya ce, ke ki bari zan duba maganar ki a tsanake dai zan kira ki a waya. Cike da farin ciki da jin daɗi zai ta ce, shikenan yallaɓai, ina sauraron ka. Kashe wayar ya ajiye ta kusa da shi ya gyara zamansa sosai ya ci gaba da cin abincinsa. Ko da ta shiga ɗakin kwanciya ta yi kan bed, ta ci kukanta ta ƙoshi, ta kuma ɗauki alƙawarin yi masa rashin mutunci tunda dai shi bai san ma haƙƙin ɗan adam ba. In baccin ma wulaƙanci da rashin mutunci ya rasa ma wa ma zai yi hira da ita ma sai budurwarsa kuma a gaban shi, sai budurwarsa kuma a gabanta, sai a kuma a cikin gidan shi a gabanta ma, lallai ma za ta nuna masa cewar mata san ma abin da take duk da take ma a jahila, to ai ta san ciwon kanta. Sai da ya kammala cin abincinsa a tsanake tukunna ya bi ta ɗakin. Lokacin har ta yi wanka ma ta kwanta tana ba wa baby Zara nono. Ta tashi daga bacci ya zo ya tsaya kansu yana kallon su. Ganin yadda ta yi bala'in shan kunu ne ya sanya ya kasa cewa da ita komai, sai kawai da ya tsuguna ya manna wa ‘yar shi sumba a saman goshi ya miƙe ya nufi ɗakin. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta saboda tsabar baƙin ciki da takaici. Ta tashi da safe cikin rashin walwala da har ma Hajja ta shiga ɗakin suka gaisa. Ta shirya Zara har ta so ta fahimci ma wani abu, amma dai bata ce mata komai ba. Ita ma so take ma ta cika 40 ta tafi, ai ta yi abin da ya kamata. Hajja na fita da Zara ita kuma ta shiga toilet ɗin domin yin nata wanka. Kafin nan ta fara wanka sai da ta shiga cikin ruwa na ɗumi ta yi aƙalla ba ƙasar ba sun kai mintuna 15 zuwa 18 sannan ta fito. Ta yi wankanta da sabulai masu kyau da ƙamshi. Ta fito da ɗaure da ƙaramin tawul iya cinyarta. Ashe yana zaune a ɗakin ya shigo tana toilet. Sai kawai ya zauna zaman jiran fitowarta. Ganin ta haka jikinta na wani irin sheƙi da sulɓi, ga santala santalan cinyoyinta a waje, duk sai ya rasa ma natsuwarsa, ya dinga binta da wani irin mayan kallo har ta wuce shi ta miro ta zumburo bakinta tare da sauya salon tafiyar tata. Kasa daurewa ya miƙe ya nufi inda take. Tana sane ta buɗe tawul ɗin wai za ta sake ɗaurawa, aiko ya hango ta ta madubi. Hankalinsa a tashe je riƙe tawul ɗin yana ƙoƙarin fusgewa daga hannuwanta. Ta ɗan ture shi kaɗan ta bar masa gurin. Matse ta yi jikin wardrobe ɗin yana rarraba idanuwansa a jikinta. Ta dinga tura ƙirjinsa tana son yin kuka, amma dai ta daure saboda ba ta so ma ya dinga raina mata hankali. Wai dan Allah ma me haka? Ba fa girman ka ba ne hakan da kake yi. Ka ƙyale ni dan Allah ni na saka kayana. Kuma gidan nan dole ne dole ma na bar shi dan ba zan zauna inda ma ba a buƙatar dangina ba. A kausace take magana tana tutture shi daga jikinta. Murmushinsa sosai take fita. Ya ce, wai ke wace irin magana ma kike ne? Waye ma baya ƙaunar dangin naki? Da har ma kike ikirarin barin gidan aurenki? Sai ta fashe masa da kuka tana wani irin bubbuga kafafuwanta a ƙasa tana ture shi da ƙarfi tana haki. Ta matsa gefe tana kallon shi tace, eh dama zaka faɗi haka mana. Yau kwanan inna Hajara nawa da tafiya? Ka taɓa tambaya ta dalilin tafiyarta? Sannan yau kwananta nawa da haihuwa? Me yasa ma baka taɓa tunanin ko da sau ɗaya ne ka ce bari ma ka tura ɗaya daga cikin yaranka domin ya je ya ɗauko mahaifiyata kan ta zo ta ga abin da na haifa ba? Na sani dama tuntuni na san da cewar baka ɗauki uwata a matsayin komai ba, don da ka ɗauke ta da daraja to da duk inda take ka je ka gaishe ta da kanka kuma ka shaida mata na haihu da abin da na haifa. To na gaji, ni ba shashasha ba ce, na san ma kuma inda ke min ciwo. Zan yi tafiya ta, in ya so ma sai ka auro wacce ma kake ganin iyayenta su ne daidai da kai da kimarka. Tana gama maganarta ta buɗe wardrobe ta turo kayanta suka zubo. Ta ɗauki riga da suke tana wani haɗaɗɗar fiska. Ta ɗauko wani sweetless ta shirya jikinta, duk yana tsaye kamar magunki yana kallonta da mamaki ta maida kayayyakin sauran. Yana ta mamakin kalamanta. Buɗe ƙofar ɗakin ce ta sanya shi dawowa hayyacinsa. Ya yi gaggawar kallon bakin ƙofar sai ya hango ficewarta daga ɗakin tare da jan ƙofar da ƙarfin gaske. Ya jima tsaye a tsakiyar ɗakin yana mamakin irin maganganun yarinyar, ta watsa masa magana gaskiya. Ransa ya masifar ɓaci sosai, ashe raini ma har ya soma shiga tsakaninsa da ita, har ma za ta iya ɗaga masa murya. Gurin magana ma tana faɗa masa duk magana da ta zo bakinta, tana ɗaga masa harshe kamar ma za ta zage shi. Idan ma tana so ta nusar da shi abin da ke zuciyarta, ai sai ta yi masa bayani cikin fahimta ba ta irin wannan sigar ba.
Dole ne ma fa ya ɗauki tsatsauran mataki a kanta. Idan ma dan wannan abun na jikinta take ƙoƙarin zagin sa, to ta je ta riƙe kayanta. Zai nuna mata shi ɗin ɗan halak ne, wallahi ba zai ƙara bin wannan abun ba. Ko da ya fita daga ɗakin ma bai kalli ma inda suke zaune bai wuce bedroom ɗin sanarsa duk a jagule. Riga ne ta saka wanda bai maka ban, ta cire ka faɗa min inda ta ajiye zan ɗauka ma. Wasila kuwa jin zuciyarta take wasai, ta samu dai ta faɗi abin da ke cikin ranta shikenan, ita ma ta ɗauki alƙawarin akan ba za ta sake zama ya dinga raina ta ba, ballantana ma har ya dinga ɗaga waya a gabanta yana waya da wata mace can ba ta san ma abin da suke ba, ina ruwanta to. A shirye ya fito da shirin fita, ya tsaya suna magana dai da Hajja. Hajja ta ce ni fa na kusa tafiya, tunda dai Allah ya sa ta haihu lafiya shikenan zan koma gida. Ya ce ki haƙuri ki zaman ki tare da mu. Ta ce a'a dai gwara ma na koma gidana dan ba zan dinga zama cikin yara ba. Ya ce Hajja ai zaman ki cikin yara gwara ma kawai ki zauna. Wasila da kanta yake sunkuyi, ta yi saurin ɗago kanta tana kallon sa, sai ta ga kamar ma magana yake faɗa mata kan Inna Hajara. Oh, wannan mutumin baya barin ta kwana fa, wato yana nufin ma Inna Hajara ita ke aikata barna kenan ko? Miƙewa ta yi ta bar musu gurin ba tare da ta yi kuskuren kallon shi ba. Hajja ta ce to. Ta bi ta da kallo sosai, ta fuskanci akwai matsala tsakaninsu, amma kuma ba za ta yi musu magana ba sai ranar da za ta tafi tukunna. Idan ma kuma sun daidaita kansu shikenan, idan kuma ta kalli har a lokacin akwai matsala sai ta shiga tsakani. Yana fita Garba ya ɗauke shi a mota kafin nan ya aje shi cikin ma'aikatar shi, yake umartar shi da cewar idan ya sauke shi ya nufi can garin nasu gurin su Uwani Potiskum, ya je ya sanar musu da cewar Wasilan ta haihu, idan ma da mai ra'ayin zuwa ya ga abin da ta haifa sai ya ɗauko shi ya zo da shi. Hakan ce ta kasance, Garba na saukarta sai ya ɗauki hanya kamar yadda ya umarce shi. Suna zaune a falo bayan azahar dan uku mata kusa, Rashida mata da daga makaranta. Kawai dai sai suka ji sallamar su Uwani da Kuluwa da su Inna Tabawa. Rashida ta miƙe a guje ta je ta buɗe musu ƙofar falo suka shigo ciki. Wasila ta miƙe tsaye fuskar ta cike da walwala da farin ciki mara misaltuwa. Ta bawa iya mai waina da Uwani suka nemi guri suka zazzauna a natse. Ita kuwa Kuluwa sai kalle-kalle take tana yaƙe da fafun haƙoranta. Da ƙyar dai ta zauna kan kujera tana wani irin abu irin na marasa gaskiya. Hajja ta dinga faɗin sannunku da zuwa, kai masha Allah sannunku, wallahi ko jiya ma sai da muka yi zancen ku, ashe kuna tafe. Inna ta bata ce ai kuwa dai muna sa rana sai yau dai Allah ya nufa. Yau din ma ai mai gidan nan ne ma ya tura aka ɗauko mu. Kuluwa ta yi saurin karɓe magana ta ce wallahi kuwa ai rashin kuɗin mota duk ta bi shine. Ai kuwa rashin kuɗin mota shine mana cikas. Da tuni ma mun zo an yi hidimar suna da mu, a ce yarinya ta haihu babu danginta, ai da kunya, gashi duk muna raye a duniyar nan. Wasila ta ji kamar ma ta kwaɗa mata mari jin abin da take faɗa. Shashashar mace kawai, daga zuwanta mata soma sakin layi. Ita kuwa Hajja murmushi ta yi kawai da ta miƙe tana kallon Rashida ta ce ki je ki kawo musu abinci tunda dai Rabi ya fita. Rashida ta miƙe ta nufi cikin kicin, takaicin Kuluwa da ku haukanta da gaba ɗaya ya biya dame ta wallahi. Kuluwa sai washe baki take tana kallon baby Zara da ke hannuwanta ta ce yarinya tabarakallah kyakkyawa ga ta da jikin girma kamar ma ta yi wata 3, kai masha Allah yarinyar nan. Uwan ta kalle ta tana ɗan jan tsaki cikin ranta. Shi yasa fa ta ki amincewa fa da zuwan su tuntuni ma saboda hauka da rashin kamun kai irin na Kuluwa. Inna ta ba ta karɓi yar tana sanya mata albarka, kana ta miƙawa ‘yar uwar tata iya mai waina, ita ma ta sanya mata albarka ta miƙa wa Uwani. Kunya ta bi ta hana ta karɓan yarinya, sai dai fa ta ce Allah ya raya ta ta farkin addinin musulunci kawai. Gani ta kasa karɓan yarinyar yasa Kuluwa share baki ta ce a Uwani kunya kike ji ne? Ai dole jikar yar fari ha ta ƙara shi magana tana dariya kamar sabuwar kamun hauka. Sai wani mutsu mutsu take kamar mahaukaciya. Wani girgiza kanta kawai ta yi ta mata banza ba ta ce mata komai ba. Haka su Inna ta bawa dama su ma haushinta suke ji. Ko da Rashida ma ta jera musu abinci kan dining, Kuluwa kasa zama ta yi kan kujera sai ƙauyenci take duk ta bi ta hargitsa musu guri. Wasila ta ce Rashida ki kwashe abinci daga dining ɗin nan ki shirya musu shi kan dadduman can ta gefe sai su fi jin daɗin zama a hakan ko? Da sauri sauri Kula ta ce ai kam dan gaskiya zama kan wannan abun ba zan ji daɗin cin abinci ba. Gwara ma mutum ya zauna a ƙasa ya ɗan ci abincin, abincin zai ɗan fi shiga masa. Cike da takaici ta ce dan Allah Kuluwa ki nutsu mana mana, ba fa aljanna kike ba da kike ta wannan rawar jikin haka. Ki daina haka dan Allah. Idan ma ba haka ba to ni kada ma ki sake zuwa min gida dan ma ba za ki zo ki bani kunya ba. Kuluwa ta hau yaƙe cike da kunya ta ce yi haƙuri ƴar nan. Al'amarin ya ruɗar da ni wallahi ban ma taɓa shiga irin wannan daular ba sai yau. Gaskiya ke ɗin ma fa ƴar baiwa ce, Allah Allah ya sa mu a danshin ku. Tsaki kawai Wasila ta yi ta bar gurin. Uwan ta ce, Kulwa, kafin mu zo gidan nan fa sai da fa muka yi magana da ke fa. Wai me yasa ma kike haka ne? Kada fa mai gidan nan ya shigo ki ba mu kunya a gabansa. Kulwa ta ce, kai jama'a, wai ya kuke so na yi ne? To shikenan, bari na gum da bakina na daina sanya albarka tunda dai ita ce ba kwa so na sa ko? Rashida ta ce hakan shine yafi alkhairi da ke. Kulwa ta ja bakinta ta yi shiru. Sai dai kawai muzurai kawai take tana gyara zamanta. Haka suka ci abinci mai cike da nama da lemuka masu sanyi. Wannan kan daga Potiskum take ko daga Maiduguri? Anya a bincika. Bayan sun gama cin abinci, Hajiya ta fito daga ɗaki tana kallon Wasila ta ce, yana da kyau fa ki ƙara kiran mai gidan nan a waya ya zo su gaisa, tun da dai na ji kamar ma suna cewa yau za su koma. Ai kafin ma Wasilan ta ce wani abu, Kulwa ta ce, a'a ba yau za mu koma ba, sai mun kwana biyu tukunna. Don haka ma malam ya ce mu zauna mu yi ziyara tukunna. Hajiya ta ce a'a to masha Allah, hakan ma yayi kyau. Ai babu damuwa. Ita kanta Hajiya ta fahimci matar kamar ma bata da hankali. Wasila jikinta ya yi sanyi ganin abun na Kulwa na so ya wuce gona da iri. Babu shakka ba za ta so zaman su a cikin gidan nan ba, dan ba don komai ba ma sai dan ma kada ma su zauna Kulwa ta zubar musu da sauran mutuncinsu da suke da shi a idon mai gidan. Dama hakan ma ya aka kaya yana musu wani irin kallo, to ballantana kuma ya zo ya ga irin haukan da Kulwa take, ai reni ne zai sake shiga tsakaninsu. Keɓewa suka yi da mahaifiyarta ta ce, uwani gaskiya gwara ma ku tafi, ni ba na so ku zauna a gidan nan saboda wancan matar mara hankali, kawai idan ma kun yi sallah kawai sai ku tafi. Uwan ta ce, rabu da shashasha, ai dama mu ba zama za mu yi ba, sai ka ce wasu marasa hankali. Yau ɗin nan ma za mu koma tunda Allah ya sa mun ganki lafiya da yaranki, ai an yi barka. Ita ɗin ma idan za ta zauna sai ta nemi guri kawai, kwaɗayyar banza kawai. Wasila ta ce, ai na ga alama so take ma ta zauna min a gida, kuma ba za ta taɓa zama ba, wallahi ba zan yadda ba. Uwan ta ce, to yaushe ma, ai kafar mu kafarta. Wasila ta shiga bata labarin irin zaman da suke da shi da kuma dalilin da ya sanya ma Inna Hajara barin gidan. Uwan ta ce, to in ma banda abin shi shikenan daga an haihu babu wani gyara sai a koma masa. Ai ba za ki daraja a idonsa ba. Kada ma ki yadda ma ya kusance ki sai kin gyara kanki, sannan kin tabbatar wannan ɗinkin da aka yi miki yayi daidai. Sannan idan ma kin koma masa haka ya zo ya ji wani sauyi, a wulaƙanci ne kawai zai ta biyo baya. Wasila ta ce, ni ma dai abin da nake so ya fahimta kenan. Ya kasa fahimta, nayi nayi da shi ya gane yaƙi. Uwan ta ce, ai kuwa ba zai taɓa fahimta ba tunda da idanuwansa sun riga da sun rufe. Ki yi ƙoƙari kawai dai ki san yadda za ki yi ki biya masa buƙatarsa idan ta taso, kuma kada ma ki dinga yi masa rashin kunya tunda dai kin ga ba sa'an ki ba ne. Ni da nake mahaifiyarki wataƙila ma ya girme ni. Hawaye ta share ta ce, uwa ni fa bana mishi rashin kunya sai jiya da yau da safe, kuma ma duk shine ya jawo. Kin san dama can ni bana shiri da wanda ma ba zai ga darajar iyayena ba. Uwa ni ban taɓa jin ƙaunar ki da tausayin ki cikin raina ba sai da na haihu. Sannan na tabbatar da cewa uwa uwa ce, kuma dole ne ma ka yi kishin ta ko da mahaukaciya ce. Uwa ni ta yi murmushi a hankali ta ce, ai dama ba za ka taɓa sanin me duniya take ciki ba sai ka haihu tukunna. Za ka yi hankali. Allah ya miki albarka da ke da duk zuri'ar da zaki samu. Wasila ta amsa da amin tana goge hawayenta ta miƙe a natse ta shiga janyo manya-manyan akwatuna da ke gefe a jere. Manya-manyan atamfofi ta shiga fitowa da su da mayafai masu kyau da tsada. Ta zube su gaban uwan ta ce, ki zaɓi waɗanda suka yi miki, sauran kuma sai ki ba wasu inna mai waina. Uwa ne ta shiga ɗaga atamfofi tana duba ta ce, masha Allah, mun gode sosai, Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin tana zuba mata kayan cikin sabuwar akwati. Wani ɗan ƙaramin akwati ta ɗauko ta buɗe, kuɗi masu yawa ne a ciki, ta tura gaban uwan ta ce, ki ɗibi iya ɗiban ki yadda kike so. Wannan kuɗin da tarin atamfofin nan na same su na haihuwa da nai. Uwan ta tsorata da ganin uban kuɗin da ke cikin akwatin. Ta ce, ki dai bani abin da kika yi niyya Wasila. Duk wannan kuɗin naki ne? Girgiza kanta ta ce, uwa ne ba su kaɗai ba ne ma. Kin ga waɗancan takardun shaidar mallakar rumfuna ne cikin babbar kasuwa da ke cikin gari, kasuwan Sabon Gari, wanda mai gidan ya mallaka min duk saboda ya same ni cikakkiyar budurwa. Yanzu haka ma ban san iya adadin kuɗin da ake samu ba ciki kowace rana. Ya ce dai za mu je a buɗe min account a dinga sanya min kuɗin a ciki. Uwan ta fashe da kuka tana kallon ‘yar ta ce, na gode da Allah da manzansa. Na gode, na gode, na gode ma Allah da manzansa. Allah da Allah bai sanya kun ɗauki kuɗaɗe kun zubar da mutuncinku a titi ba. Na san da mutumin nan bai same ki cikakkiyar mace ba, da ba zai miki wannan halaccin ba, kuma ma da tuni ma zaman ku bai yi nisa ba irin haka. Ƙalubale gare ku ‘ya'ya mata, ku yi tattalin budurcinku domin dai ku miƙa shi ga waɗanda ya dace shine mijin auren ku.
Ko da namiji ma bai maka kyauta ba, to abin alfahari ne ya same ki cikakkiyar mace. Wannan littafi a nan gurin ya dakata. Duka duka sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, kamar yadda insha Allah zan ba ku layin a ita marubuciyar littafin nan. Duk abin da kuka ji na faɗa a cikin labarin nan da wanda ma na faɗa ni karan kaina, insha Allah za ta ba ku amsar sa. Amma ku yi haƙuri, iya abin da na faɗa a cikin wannan littafi, kada ku mata tambaya akan wani littafi daban. Kana kuma kada ku mata tambaya a kaina. Iya abin da za ta iya muku shine ta ba ku layina, amma ba za ta iya faɗa muku komai game da ni ba. Amma duk abin da na furta a cikin littafin nan, walau wanda ta rubuta walau wanda na ƙirƙira, na san za ta iya ba ku amsa, tunda ita mace ce kuma mun riga da mun tattauna akan haka da ita. Ita ce za ta magance muku duk matsalolin da na faɗa muku. Amma dai zan ba ku layinta a ƙarshen labarin nan kamar yadda na faɗa muku da kuma shawari. Amma fa ina kan bakana na cewa za mu tattauna akan abin da ya shafi ruwa, ban sake wannan ɓangaren ba. Don kuma ku ji yadda ake gane marowaci ko in ce marowaciya, don mun ɗauki ɓangaren mace ce, kuma da irin illar da yake ma mace a zamantakewarta da ‘yan uwanta da ‘yan uwan mijinta da ma mijinta karan kansa. To, a nan zan dakata kamar yadda na faɗa muku. Ina ga duk yadda aka yi wancan matar, ya ma sunanta, ina ga daga Maiduguri take. Kai, Maiduguri ma fa ba na koko kaɗai ba ne, na manta. Ba daga can take ba. Daga Potiskum ɗin take, amma a ƙauye take. Saboda haka duka duka a nan gurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.